Ka yi bacci. Monsin. Kai, Monsin.
Oh, Mom.
A'a.
Oh, shit.
Ashe idan ka biyu.
Yes, Mom.
Na ɗauka ka yi bacci.
Ah, sannu Mom.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
Na ji daɗi ka fara nutsuwa. Ai lokacin da ka bar ni gidan Larai, na ɗauka ka tafi ka je ka yi shaye-shayen naka.
Oh, no, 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 Mom, no.
Amma kansilo ya tabbatar min da cewa baka sha komai ba. Na ji daɗi ka fara nutsuwa.
Yes, Mom.
To don haka ka shirya, zan kai ka butik. Duk abin da kake so zan sai maka.
Wow.
Duk abin da kake
Do you mean komai da nake so, Mom?
Duk abin da kake so zan sai maka.
Wow, thank you. Thank you. I appreciate it, Mom.
Ba komai.
I appreciate it. Thank you so much.
Ka shirya.
Okay, okay, let's get set. Wow. Hi, thank you, Mom.
Kai, Jimo, wato maganar gaskiya ka sana akwai sauran gyara fa.
Ko?
Allah, mutane ana cikin problem.
Ko?
Kai, ba yunwa yayi yawa, ina gaya ma.
Ina Micheliya? Kaga. Me ka gani?
Kai! A'a!
To.
Kai! Captain, captain! Shikenan, alert ya zo. Pension ya zo, gratuity ya zo.
Gratuity ya zo.
Mutumina, mutum ya shigo gari ba. Captain!
Ai Ai ina so tun dama na gaya maka.
Mutumin sun fito ba.
A tabbas fa abin.
Ka gani?
Abin da ya faru shine na ji a labarai cewa an saki wa ma'aikata nan na fansho gratuity nasu. Ashe abin gaske.
To ga zahiri ma? Ga zahiri.
Kai, congratulations, Captain.
But captain ya gana shi, ni ban ci nawa ba. Malam Baffa ban sani ba yanzu. Zan buga mishi waya in ji, eh, zan buga mishi waya na ji. Dole za a samu information.
Eh, ya kamata.
Ka san abin da ke akwai?
Eh.
Ni yanzu ba na cikin ku, banki zan tafi yanzu.
Ka gani ba? Ka gani mutumin ko? Muna zaune da muna cikin problem iri ɗaya.
Muna buga shayi.
Yanzu muna buga shayi. Yanzu ya ji alert ya buga mishi waya.
Yanzu za mu je mu buga
Zai je ya buga kuɗi. Kaga duniya ko?
Captain.
Kaga duniya.
To, Captain, muna murna. Eh, sai mun zo gida.
Captain, I Captain.
Sai mun zo gida.
To, godiya muke.
Amarya guda biyu.
To. Da hamame, da hamame alkubus.
To kaji kuma ya bata magana, kaji shi kuma ga magana. Ba komai, ni ma zan ji nawa.
Kaga abu fa.
Eh.
To amma ina ga za mu je mu gaida wannan makwabci naka saboda ya ba da gudunmawa. Ka san su ne suke ƙoƙarin abun ya fito.
To, fa zuciya na fa baya zama da mutum nan, amma to shikenan dai, bari zan buga wa Baffa waya, zan buga mishi.
Ya ha, shi zai sani, shikenan.
Shikenan. Sai a sa abin da kuma za mu yi. Ko ba ka ba?
To, ni ma bari da yana wuce.
Eh, ba komai. Jiwa jiwa. I trust you. All right, bye bye.
Why can't you take a simple instruction? You think you know the law better than I do? Eh, ni ne. Ni na turo su. Yarana ne. Eh, za a canza musu dala ne a nan Central Bank. Duk wani taimakon da suke nema a yi musu. Eh, daga guna suke. Yeah. Your Excellency. Eh, mun yi zama a National Secretariat ɗin, amma kuma ba mu yi discussing ɗin, ba mu yi finalizing ɗin state ɗinka ba. Kuma ka san cewa Mr. President yana da interest a state ɗinka. Okay, thank you. Na gode.
Sweetheart, wajenka na zo fa.
In ce ko dai lafiya?
Amsa ka ce za ta tabbatar lafiya ko ba lafiya ba. Maganar vacation ɗin nan da kai mana alkawari. Kuma na ga weekend ɗin is around the corner.
Gaskiya Ba mu da wani chance this week. Saboda a lot of things sun cropping up. And I have to be here to deal with them, darling.
Kamar ya?
Darling, you heard what I said.
Yanzu Alhaji, ba za ka iya ba mu lokacinka ba kenan? Kai fa kai mana alkawari fa.
Gaskiya, I will be lying idan na ce miki ga ranar da za mu tafi. To amma let me see yadda things will turn around. Haba, darling, mutumin da ya baki kanshi gaba ɗaya, don Allah me ya rage?
Kai ne fa kai mana alkawari fa, Alhaji.
Sai kuma wani abu ya taso wanda dole ne ya sa zan zauna. Kin ga batun zaɓe ɗin nan, kuma ga batun COVID-19 duk ya zo ya ɗan juya mana al'amari. Ko baki gane ba?
Wai me yasa ku 'yan siyasa ba ku da alkawari ne?
Kuma ga ki matar ɗan siyasa, haka za ki ta yin haƙuri. Haba, yi min ɗan wani murmushi mana, haba. Hello, darling. Eh.
Kowane mutum a gari, musamman ku 'yan jarida, abin da ya zo tunaninku a kan 'yan siyasa, sai ku zauna ku dinga yaɗawa, ku fara yin analysis a kai. Ku yi ta yaɗa kanzon kurege har ya zama wani issue. Kowa a garin nan ya sani, Tani ba takara za ta yi ba. Kawai muna faɗa ne saboda talakawa su ji a jikinsu ana gwamnati, ba wai su ji labari ba. Shi yasa muke gaya musu kar su zaɓi 'yan cika tsere masu wawura.
To ga shi mun ɗauko muhimman bayanai kuma lokaci ya cin mana don ba za ma mu iya lissafo su waye 'yan rakiyar Hajiya ba. Muna fata a nan gaba idan mun gayyaci Hajiya Tani Sarki za ta halarci wannan tattaunawa ta mu.
Ni ma haka.
Ok, wannan leave ɗin da na yi signing na Amina a janye shi. Saboda gaskiya akwai ayyuka da yawa, ba na so ta tafi ta bar mana aiki. Sai next week. Ok.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yawwa.
A'a, Maryam.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
I wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ya mai gidan, ya yara?
Lafiya lau.
Yawwa, ya su Musin da Mufida?
Mufida ai taki ce, duk suna nan ƙalau.
Eh, gaskiya ka sannu.
Sannu.
Yawwa. Ai dama na zo gurinki ne in baki wani shawara. Ban sani ba ko Allah zai sa ki karɓa.
To, Maryam, ina jin ki.
Dama na kawo miki wannan shawara ne saboda a samo ma 'ya'ya mata sana'a, abun yi, ya rage zaman banza da lalaci. Kuma in Allah ya sa aka samu suka gama, a ba su kuɗi 10,000 goma.
Ah, wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske.
Kin ga wannan ma zai ƙara muku daraja a idon mutane.
Amma wannan shawara ce mai kyau sosai kika kawo, Maryam. Zai amfane mu kuma zai amfani jama'a. Amma fa yanda ba kya jin daɗin nan, za ki iya wannan ɗawainiyar kuwa?
Ai ba dole ba ne sai ni. Za ki nemi masana wanda za su yi miki, ko wata ko wani masana su za su tsara miki yadda za ki.
To, ba komai. Amma kwanaki na ce ma Alhaji ya ɗauki ɗawainiyarki ta asibiti. Amma kuma Maryam, wai sai kika ƙi.
Ba ƙi na yi ba.
Mai gidan ne bai amince ba.
To, ba komai. Ya su Musa?
Yana nan lafiya. Wallahi.
To, masha Allah.